A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Ƙarfin maza, amma ga wanda ya sha maganin sanyi, sanyi ya fita, sai ya zamanto gaban shi ƙarami ne, bai girma, kuma sannan bai da tsawo. Duk mutumin wanda gaban shi bai da girma, bai da tsawo, yana da ƙanƙancin gaba, da wahala ya iya biya ma wato iyalin shi buƙata. Na yi wannan magana a baya, kuma wannan magana haka take. To taimako ne dai da aka saba da bincike wanda aka yi, kuma za a ba ku kuma ku gwada. Idan Allah ya sa an dace, sai ku sanar da wanda su ma za su aikata. Duk mutumin da ke da matsalar ƙarancin gaba ko kaurinta ko tsawonta, yadda zai iya gamsar da iyalinsa, iyali su ce su ba su san ma me ake nufi da aure ba, ba sa jin komai. Because of ɗabi'ar taka da tata akwai bambanci, ta yadda idan baka ta taɓo wasu ababe da ya kamata mata ni'imarsu ta gudana, to ba za su ji ba. To sai ka saurara a gaji abin da za mu baka domin ya zamanto an samu nasara kuma an samu dacewa. Abin da za ka samu shine, na farko, za ka samu madara mai kyau ta ruwa. Idan ka samu madara mai kyau ta ruwa, musamman kamar a ce gwangwani ɗaya, sai ka samu a kustul hindi, garin kustul hindi. Idan kuka je wajen Islamic abin ga masu da masu ce kuna son kustul hindi, in babu sai a samu garin habba, sai a samu cokali ɗaya, sai a zuba a cikin wannan ruwa, wannan madara ta ruwa. Sai a samu citta, citta busasshiya ko ɗanya, duk wanda aka samu za ta yi. Sai a jika kamar ƙwara 3. Idan ta jika, ta yi kamar awa 3 a jiki, wannan ruwan sai a ɗauko shi, sai a tsiyaye shi a cikin wannan madara da garin kustul hindi ko garin habba. Idan aka tsiyaya shi, sai a samu zuma mai kyau cokali 2 babba, sai a haɗa shi a cikin wannan haɗi na madara da garin kustul hindi ko habba da ruwan citta da aka zuba. Sai a zuba wannan wato ruwan citta, sai a zuba zuma babban cokali guda 2, sai a yamutsa. Idan ka gama wannan haɗin, kafin ka kwanta bacci, saura minti 30 ka kwanta bacci, sai ka shanye shi gaba ɗaya. So idan ka sha kuma, in za ka kwanta, sai ka samu man zaitun mai kyau, man zaitun mai kyau, sai ka riƙa ɗibowa da ka riƙa shafowa da hannunka, kana shafawa a gabanka. Duk inda wata jijiya take a gabanka, sai ka riƙa shafawa, kana masajin gaban, kana ɗan shafawa, kana daddannawa kaɗan, kana shashafawa, kana daddannawa, amma banda kan kaciya, iya sandar gaban kawai. Duk inda wata jijiya kaga ta bi a gabanka, to duk ka riƙa binta, kana ɗan daddannawa, kana shafawa. Ya zama to ka yi wata ɗaya, kwana 30 kana wannan. Da Allah sai ka ba mu bayani. Da fatan Allah ya sa a dace. Kuma wannan zai amfani ne kaɗai ga wanda ya kike shi ba shi da matsalar sanyi, toilet infection, ya fitar da sanyi, ya yi amfani da maganin basir, ba shi da matsalar su. To in yi wannan, cikin yarda Allah, ko ba a ba shi maganin ƙarfi ba da waye, wannan ya isan masa. Allah ya sa mu dace. Kar a manta, mun ce duk mutumin da yake son magani, duk inda yake a faɗin duniyar nan, cikin yarda Allah da ikonsa za mu aika masa magani. Idan kana buƙatar ƙarin bayani, mun sa namba a baya. Idan kuma kana buƙatar haɗaɗɗen magani, mun ce ga lamba da za a yi mana test. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ina mana fatan alkhairi.